Ya sunanki?
Sunana Aisha.
Shekarunki nawa?
21.
Ina ne anguwanku?
Hayin ‘Yan Mali.
To, ga ki a ƙungiyar Rigar 'Yanci International. Me ya faru?
Ni dai farko ina zuwa gun wata yayar babana a Hayin Rigasa. To ina da wani saurayi Ali. Daga baya sai abokin shi Safiyanu ya zo ya ce yana sona. Tun daga lokacin ina zuwa gidansu. Ya bani numban waya, na ansi numban shi, ina kiran shi ko ya kira ni ya ce min in same shi a gidansu. Daga gida zan ce na tafi gidan yayar babana, ina zuwa dama in yi kwana 2, sati ɗaya. To in ya kira ni sai in ƙi zuwa can gidan nata, sai ya zo mu tafi gidansu mu kwana 3 ko 4. Daga lokacin da daddare wani zubin cikin dare zai turo min abokanan shi. Ya ce ga shi za su kwanta da ni, ni kuma ba zan ce mai a'a ba, sai dai in ce mai to. Tun daga wannan lokacin wata rana da ya kwanta da ni na ƙarshe sai na ji ban da lafiya. Na kira shi na gaya mai ban da lafiya. Sai ya ce min in je in bincika kaina in ji shi ina ruwan shi. To ni kuma da na tun daga wannan lokacin akwai wata ƙawata sai na je gidansu. To da na je gidansu sai ta samu mijinta take gaya mai gashi abin da ke faruwa. Sai muka je gidan su Safiyanu da daddare aka kamo shi. To da aka kamo shi sai ya ce akwai wani abokin shi, muka je gidan abokin nashi. Daga nan yana cikin keke napep sai ya gudu. To tun daga wannan lokacin ne sai muka je nan gidansu wata rana. Aka zauna da maman shi da shi dai da sauran yaran ya faffaɗo su. Shi ne maman shi suka ba da kuɗi, suka haɗa kuɗi a je asibiti a yi test ɗin cikin wata nawa. Muka je aka yi wata 6 muka dawo. Tun daga wannan lokacin ba ni da lafiya sai dai in zo gun su wa'innan su Shamsu. Komai su suke min har ya kai ga bana iya tafiya sai dai su zo gida su duba ni. Sai ranar da safe na tashi ban da lafiya, ban gaya ma kowa a gidanmu ba. Sai da yamma na zo na sami na ɗauko keke napep na sa masu Shamsu ban da lafiya, muka je asibiti sai aka ce haihuwa ne. Wani lokacin da yamma ta yi na haihu, washe gari aka ce sai an ƙara min jini. Shi wancan ɗan uwan nasu ya zo ya duba ni a asibiti. Ya ba da kuɗin test ɗin jini aka yi. Aka samu aka iba na wani mijin yayata aka ƙara min. Ni dai iya abin da na sani.
To ina batun iyayenki fa? Duk wannan abin da yake faruwa, mamanki na nan, babanki na nan?
Mama na ita ba ta da lafiya gaskiya, ba komai take sani ba.
Me ya same ta? Wani irin rashin lafiya take?
Tana da kaman a'a psychiatry ma tana da takarda.
Shi kuma mahaifinki aikin me yake?
Siminti yake.
To ya aka yi kike fita bai taɓa sani ba, bai taɓa magana ba?
Gaskiya yana mun faɗa sosai don akwai yayar babana a Hayin Rigasan. Ina zuwa gunta in yi sati ɗaya haka. To in na ce na je can, shi ne yana mun faɗa.
Kenan kina yin ƙarya da can ne sai ki tafi?
Eh.
To yanzu ina ɗan da kika haifa?
Yaron da na haifa kwanan shi 11 ne 12 ya rasu.
Me ya kashe shi? Ko me dalilin mutuwarsa?
Lokacin da na haihu an ce ba ni da ruwan nono sosai. Dama ba yi da ruwan nono sosai. To akwai wata ita matar aboki ƙawata matar shi, to bata daɗe da haihuwa ba sai aka ɗauke shi aka kai mata ta dinga ba shi nono. Kwana bayan kwana 2 tana ba shi nono sai su 'yan asibitin suka ce a'a, ba su yarda da haka ba. Ana son yaro ya fara shan nonon uwarshi tukunna. Ga lokacin aka sallame ni aka dawo da ni gida. A haka dai ni ma ban da lafiya dai ina bashi ina bashi. Wata rana sai bai da lafiya na goya shi na kai shi asibitin. Akwai wata a asibitin sai take gaya min abin da ke damuna shi yake damun yaron.
To menene aka ce yana ke damun ki?
Na tambaye ta, bata gaya min ko menene ba.
To an ce bayan an gwada ki a asibiti, asibiti sun ce kina ɗauke da ƙwayar cutar HIV. Menene gaskiya wannan magana?
Gaskiya ni ban sani ba.
Duk a cikin su asibitin ba wanda ya gaya miki?
Ba wanda ya gaya min.
To yanzu ina shi wanda ake zargi ya miki cikin?
Yana nan a Hayin Rigasa.
To an ce bayan kun an ce an yi zaman sasanci, haka ne?
Eh, haka ne.
To me ya faru a zaman sasancin? Za mu so mu ji.
Shi ne da aka zauna, akwai wata mata a kusa da gidansu da wani Sa'idu, ɗan kwamitin ne. An zauna an yi magana, shine shi ya ce da shi da waccan matar a bari idan na haihu ko ma meye sai a yi, za su ɗau nauyin komai nawa da magani na har in haihu. Ni kuma tun daga wannan lokacin ban ma sake ganin sa ba.
To an ce shi wanda ake zargi da cikin ya gaddama, ya ce ba cikin shi bane, haka ne?
Eh, ya yi gaddama ya ce ba cikin shi bane, amma kuma akwai lokacin da na haɗu da shi. Na dawo daga wani kemis a layinsu. Na haɗu da shi a nan sama, sai yake samu na yana ce min duk in watsar da magana wa'innan 'yan human rights ɗin da suke mun wannan, suna so ne kawai, kuɗi suke so, ba wani abu ba. Akwai wadda in aka zubar da cikin nan, in jini ne ake so, za ta ƙara mu. Kawai tunda abu ya riga ya faru, mu zo mu je kawai mu ci gaba da abin da muke yi.
To shi ya ce bai yarda da cikin bane saboda akwai adadin mutanen da suka yi amfani da ke, ba shi kaɗai bane. Kina iya sanin adadin su za su kai mutum nawa? Za ki iya sanin mutum nawa ne suka yi amfani da ke lokacin kina zuwa gidan shi, ɗakin shi?
Na san dai Ibrahim. Na san kuma Okasha. Sai Ali ne. Ali. Sai Usman ne. Shikenan, ni dai iya wa'inda na san sunansu.
Ok, amma kina ganin akalla adadi za su kai mutum nawa wanda suka zo suka yi amfani da ke lokacin kina gidan?
Ni da iya wa'inda na sani ni dai za su kai takwas, amma shi wa'inda ya lissafa sun fi haka.
To da nashi da naki, wanne ne gaskiya?
Gaskiya kamar nashi ne gaskiya, don wani zubin ni dai da ya ce min ga wannan zai amfani da ni, ni ban san wannan ɗinsa ba. Zan iya ƙirga kowa.
To suna baki kuɗi ne kafin su yi amfani da ke?
Sai dai shi su bashi can waje.
Nawa suke bashi?
Gaskiya ban san dai akwai ko nawa suke bashi ba, don akwai wata rana da wani ya zo ya ce zai yi amfani da ni, na ce ba zan yadda ba. To sun fita, sai yake ce mai to ya bashi kuɗin da ya bashi jiya, ya bashi abin shi, don ba zai yadda ba tun da na ƙi yadda. Ya shigo yana min magana, na ce ba zan yadda ba. Daga lokacin na tashi na wuce.
To kina tunanin kuɗin ya kai nawa? Kin taɓa sanin nawa ne ake bayarwa?
Gaskiya ina ganin ni dai ba zai wuce 500 ba.
₦500 kowane mutum ɗaya. To tun da yake turo miki mutane yake cewa ga su za su yi amfani da ke, ya taɓa baki wani abu ya ce to ga wannan cikin abu aikin da kika yi?
Bai taɓa ba.
Kuma amma yana gaya miki cewa ai suna ba shi wani abu. Ƙila ko ya taɓa siyo miki wani abu ya ce wannan cikin kuɗin ki ne ko wani abu?
Bai taɓa gaya min ba.
To ya ke cin abinci idan kina kwana a gida?
Sai dai wani zubin ya siyo min, ko kuma daga cikin gidansu sai ya sa ƙanin shi ya kawo min abinci.
Yake in an dafa a gidansu kenan. Shi bai taɓa aure ba kenan?
Eh.
Maman shi tana nan?
Tana nan.
Baban shi ma na nan?
Baban shi ya rasu.
To ita maman tana ganin ki a gidan, bata taɓa miki magana ba ta ce me kika zo yi, tun ta san ba aure aka ɗaura muku ba kuma ke ba ƴar uwarshi ba ce?
Gaskiya ni ba ta taɓa min magana ba.
Kuma ta sha ganin ki. Wani bayi kike amfani da shi? Yana da bayin shi ne daban koko a cikin gidan kike amfani da shi bayin?
Sai dai ya kawo min ko kuma wani zubin in maman na ɗakin in shiga gidan.
Ki shiga cikin bayin gidan. Amma kina so ki ce duk iya zaman take wanda kika taɓa yi a gidan, maman bata taɓa haɗuwa da ke a cikin gidan ba?
So ɗaya ta taɓa gani na ina amai a ciki lokacin da na fara rashin lafiyan, ina amai. To tun daga lokacin ne ranar da ya ce min in je in bincika kaina. Tun daga ranar da ta gani ta ce min me ya kawo ni, na ce ga wanda ya kawo ni. To ni bata min magana ba, shi ta je dai ta kira, ban san abin da ta ce mai ba.
To yanzu wani kira za ki yi ga masu halayya irin naki irin wannan? Me za ki ce game da masu hali irin wannan?
Dai sai in ce Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
To yanzu kina ganin idan kika samu dama za ki iya ci gaba da wancan abin da kika yi na baya, ko a'a, duk damar da za ki samu yanzu ba za ki sake yi? Me za ki ce? Tunda kin ga wancan lokacin kin ji daɗin rayuwarki, ke kaɗai ne, ba wanda ya takura miki, ki fita lokacin da kike so, ki dawo lokacin da kike so, har kin sha zama a ɗakin ki kwanaki. Kina ganin in za ki samun irin wannan dama za ki iya sake irin wannan?
Gaskiya ba na fatan Allah ya ƙara kai ni wannan lokacin.
Kin yi islamiyya? Aji nawa? Kin yi sauka? Wace makaranta kika yi ta islamiyya?
Ina haye Rigasa ne lokacin muna haye.
Me sunan makarantar?
Sunanta Umar bin Abdulaziz.
Umar bin Abdulaziz. Kin yi karatun boko?
Eh, na yi amma ba sosai ba.
Iya ina kika tsaya?
Daga firamare ne, aji 5.
Aji 5. Biki ma ba ki certificate ba kenan? Wace makaranta kika yi firamare?
Ina hayi ne.
Me sunan makarantar?
Makarantar na kuɗi ne, ni na manta sunan makarantar gaskiya.
Lokacin wa yake biya miki?
Babana.
To me yasa kika daina zuwa makaranta?
Tun daga muka dawo hayin nan ne na koma gun ƙanin mamana. Domin kuma tun daga lokacin.
Shi kuma bai sa ki makaranta ba. To kina yin talla ne?
Ba na sai da komai.
Ba ki yin talla. Shikenan.